Suke irin waɗannan tambayoyi ko da suke da irin waɗannan ra'ayi, amsar da zan ba su shine, ka san a komi abin da ake cewa, to sai mu leƙa mu ga tarihi, mu koma mu ga history waɗannan ƙasashen na super power, yaya ne, wani irin ideology ne gare su. To a lokacin za mu gane wannan tambayar da suka yi. Na farko, in ka ɗauki abin da ya shahi kamar su France da sauransu, waɗannan duka imperial powers ne. In ka ɗauki America, duka suna cikin colonial powers, kama su American da ka gani da su da waɗannan duka, yanzu abin da suke a nan Africa shine imperialism ne suke yi, kamar suna zawa da wani sabo another form of like colonization. To shine suke nan suke yi a nan Africa. To amma Rasha ba ta da history kin cewa ta taɓa zawa ta yi colonizing kin wata ƙasa guda ta Africa. Give me one country of Africa that been colonized by Russia. Ka bani example na country guda na Africa wanda Rasha ta yi colonizing kin shi. Bani, just a question for you.
Gaskiya babu ko ɗaya.
Okay, so then kana iya tambaya ta, so how about America?
America kuma ba wani kasa kuma da ita kuma ta taba colonizing Africa, ko da ita kuma babu.
Thank you, and this is a legitimate question. Ko ba gane ba, America ba ta yi colonizing kin Africa ba, amma America ai ta yi slave trade, ko ba gane ba? Har yanzu matsala ta gashi da suna slavery har yanzu iya da tasiri a bisa kan baƙaƙen fata waɗanda suke America, the African American. Har yanzu akwai discrimination in America saboda wannan slavery da aka yi ma baƙaƙen fata aka kawo su nan ga. Ka gani? To kenan ita ma America duka ana sa su da su France da sauransu duka bisa kan su waɗannan imperial powers ne. Ka gane ko?
To kana nufin cewa kaman Russia ta fi kaunan bakakin mutane kenan koya?
Rasha ta yi ƙaunar baƙaƙe. In muka koma baya, kamar yadda na ce maka, ka san a bisa kan duk abin da ya shahi diplomasiya da abin da ya shahi international relation, dole sai ka koma to the book of history. A nan za ka gane kowa irin doctrine cikin shi, ka gane ko? Za ka gane kowa menene aƙida shi, menene alƙiblar shi. Lokacin da aka zo aka yi za a fara ma harka na colonization, shine wanda aka yi the Berlin Conferences. The Berlin Conferences wadda aka yi ta 1884 da 1885, daga nan ne ai duka waɗannan western country suka je, kamar England da France da Italia da Spain da sauransu, suka je suka kakkasa ƙasashen Afirka, suka je suka yi colonizing kinsu, suka kakkasa su, suka yi rabon kamar suka kakkasa su da gida gida gida, wannan ya ce na ɗauki can, wannan ya ce na ɗauki can, haka suka yi. Amma Rasha tare da ita tana nan ta ce amma ita ba ta participating, ka gane ko, ta je ta yi wannan, ta samu irin wannan abin. Ta gani vraiment abin nan is immoral, bai dace ba a ce waɗansu mutane su je wata ƙasa wadda ba tasu ba su je su mamaye wannan ƙasa. Rasha ta janye kanta. Har da su aka tafi aka zamana, amma su suka ce ba za su yi ba. Su sun kwammace su ci gaba da yin yadda za su yi su gyara ƙasashen su, su haɗa kan ƙasashen su, maimakon su tafi wata ƙasa su je su mamaye. Ka gani kenan Rasha su ba su shiga cikin wannan sahu na waɗannan ƙasashe na Turawa waɗanda suke zuwa su kama Afirka, su je su musu wayo, su musu mamaya, su musu kaza. Ba su yi colonizing kinsu ba. Kuma a yanzu in ka ga Rasha ta tafi Afirka, su 'yan Afirka su suka kira Rasha, amma yawanci ƙasashen Turawa da ƙarhi ne su suka je suka zamana cikin Afirka, suka kama ƙasashe suka rarraba. To ka gani?
Zan komo da kai back kan wannan military base na American da ke Agadez. Wato United States government ta spend over $150 million to build wannan base nan. Wasu na gan kaman ta invest cikin Niger domin ta deal wannan security situation. Yanzu ana gan kaman in aka kore su suka fita da sojoji nan da wannan asset nan, ya security Niger zai kasance?
Yo, security Niger ai tun da suka tahi wannan runduna ta Amurka da take can Niger, sun tahi ne gashi da suna back in 2012, ko ba gane ba, wanda babu wani takamaiman, ka gane ko, yarjejeniya tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Amurka. Kawai is a simple letter between Obama and the wancan president kin wanda ya sabka kafin Bazoum ya hau, shine Muhammadu Isufu. Kenan ka gani ba wani abu ba ne wanda a nan a ce kaga Congress kin America ba ta yi voting kin wani law ba na cewa ta yi deploying kin su waɗannan runduna su tafi Agadas. Da yawa daga cikin hal wanda suke among the senators, ko ba gane ba, the House of Representative, ka gane ko, the congressmen or women, they didn't even know there is a base in Niger, ka gane ko, until 2007. 2007 ne suka san da akwai ma wai Wata American base in Niger, wani country da ake ce ma Niger. Before, even if you say Niger, many people here in America, they will say Nigeria, saboda suna, ka gane ko, ba su ma san ina ne Niger ba. In dai ka ce Niger, za su ce maka Nigeria, ko ba gane ba? Saboda ƙasar ma ba su santa ba, saboda an ɓoye Niger, saboda an mamaye ta ne, Faranshi ta cinye Niger, wanda ya kai ma a duniya ma ba a san ba Niger, musamman tun da Faranshi ta hallaka Niger. To ka gani, ba wai wani abu bane, wani law ne da aka zo America suka zo Congress suka yi voting, suka ce waɗannan sojojin su tafi Niger su zamana. Kuma can Niger, mutanen Niger ba su sani ba, ba da sanin su ba, ba a tafi ba assembly kin Niger, ka gane ko, House of Assembly na Niger, aka je aka yi voting kin wani law, aka ce eh, an yi accepting, yan Niger sun yi accepting aka musu wannan base kin. Kawai babu wannan, kawai yar takarda ce, note, a simple note aka tura, aka ce ga mu nan muna zawwa, kuma in mun zo ga abin da za mu yi, kuma ba ku da wani inci. Kawai shikenan, shi wancan tsohon shugaban kasa ya yarda da Bazoum. Bazoum a lokacin nan shine kama a ce foreign minister, ko ba gane ba? To shine minister des affaires étrangères, ya sa hannu. Amma ba laihin Bazoum bane a nan, zance laihin Muhammadu Isuhu ne, tunda shine shugaban kasa. Ka san ba abulamcin wanda yake shi minister ne, kenan abin da shugaban shi ya ce shine zai aiki da shi. Eh, kenan ka gani, ba wani abu bane wanda a ce 'yan Nijar sun san, sun yarda, sun amince da aka musu wannan base na America. Su ma Americans ba su ma sani ba, ba a je Congress ba, aka je aka yi vote, aka ce eh, a ɗauki waɗannan. Kaga ai nan ƙasar duk wani abu da za a yi deployment sai an zo an yi vote. Kai kana nan America, sai an zo an yi vote a tura su. Ka gani? To ka kenan ka gani is illegal, their presence is illegal. Presence kinsu da suke, wannan zaman su da suke a Agadas, ba a bisa kan ka'ida ba suke. Legally ba a bisa kan ka'ida suke ba. Ko a nan Amurka ko a Nijar, ba a bisa kan ka'ida suke ba. Kenan kaga a nan Amurka ba a ma sani ba, sai lokacin da aka kashe waɗansu sojoji guda hudu na Amerika, waɗanda aka kashe su a jiha ta Tilaberi, wanda ake ce ma wani ƙauye Tongo Tongo. To a nan ne 2017 aka fara sani akwai sojojin Amurka a Nijar, saboda an kashe Americans guda hudu sojoji. Sai suka ce, to ya aka kashe sojojinmu guda hudu a wata ƙasa da ban ma sani ba? Sai aka ce ai akwai ma ai akwai military base, muna da military base a can. Ya aka yi suka tafi? To a lokacin nan waɗansu senators suka san ma da akwai base. To hal kwanaki kwanakin can kafin a yi kudeta kin nan, a lokacin nan bayan an yi kudeta, sai senator, wani senator wanda yake na Kentucky, shine ake cewa Rand Paul. Ai ka san Rand Paul? Senator ne na
Kentucky. Eh, Kentucky. Na'am.
Eh, baban shi yayi zama shi ma House of Representatives, ya zama congressman. Shine Ron
Paul. Ron Paul. Na'am.
Baban shi. To ka gani, to Rand Paul shi ya kawo wannan bill kin, ka gane ko, on the Senate floor ya kawo shi, ya ce ai kunji kunji abin da yake faruwa, kuma ƙarya ce 'yan Nijar. Ya ce a Nijar babu terrorism, ya ce babu terrorism a Nijar, ƙarya ce, ce faɗa ne tsakanin Hulani da manoma. Ya ce kuma tsakanin Hulanin waɗannan su ne suke yawo da ɗan motunansu da saura, suna da gashi da suna banditism kinsu hakan ga, bandit bandit ne. Ya ce bai kai ba a ce sai an kai drone. Sai ce drones da aka kai, ce ko mun badin badade, ya ce wata ran yaƙi za mu ma ƙasan nan, ko kuma mu sa daga wata ƙasa a kama wannan ƙasa yaƙi, kuma a zo a mamaye su. Ya ce don haka ya kamata wannan bill kin a hudda ta. Rand Paul ya fara kawo wannan bill kin a Senate, ka gani? To a lokacin nan sai aka taho aka yi vote. Da aka yi vote sai aka kada Rand Paul, amma wanda suka bi Rand Paul yawanci duka Democrats ne, su Bernie Sanders ne. Ai ka san Bernie Sanders?
Su ne suka Vermont. Na'am.
From Vermont. To ka gani, to a lokacin nan sai Senate ta yi voting cewa eh, a bar sojojin su tsaya a can. To dan Senate ana America ta yi voting, ta ce wai a bar wata runduna a can. To ai mu ai yan Niger, ai mu kasan mu ce, ko ba ƙasa Amurka ba ce? Kenan babu ruwanmu da voting su da suka yi na Senate. Wannan Senate in ta yi voting, sai mu yan Niger mun yi accepting. A lokacin nan ne za su iya zama legally su kasance a Niger. To ka gani abin da ya faru. To a Niger, citizen kin Niger ba wanda ya sani, sai da aka yi wannan kudeta da sauransu aka gane ma ledar kin da aka turo. Kuma a cikin ledar kin duka wani zalunci da ka sani na duniya shine aka rubuta. Amurka suka ce za su zo su kawo military base, kuma Niger za ta ɗauki ɗawainiyar su, ba su biyan tax, ba su biyan komai, kuma duk abin da za su shigo da shi Niger, Niger ba ta da incin da za ta bincike su, ba ta da incin komai. In mutum ɗan Amurka ya kashe a Niger, Niger ba za ta yi judging kin shi ba. In menene suka yi, ba wanda ya isa musu magana. To wannan shine ake ce ma colonization, ko ba ka gane ba? Colonization kawai ka ɗauki kayan ka, Fu'ad, ka nannaɗe ka tafi gidan wani, kuma ka ce baya da iko a bisa kan komai, kai kake da iko. Ko ka kashe mutum ko ka komai, ba abin da aka isa a maka. Wannan shine ake ce ma colonization, ko ba ka gane ba?
To shine Amurka ta yi a Nijar. To waɗancan da yake 'yan siyasa ne, babu ruwansu, abin da kawai ya sha musu kai aljihunsu ne. A lokacin da aka yi lettre kin nan, aka dan ba su 'yan kuɗi da aka rubuta ledar kin nan, Amurka ta dan zuba musu wani dan aid aid, shikenan suka ce to kawai ku kaka ku zamana, babu ruwan mu, eh mu babu ruwan mu, ku yi da abin da kuka ga dama. To nan America in za ka shigo, in ka zo airport nan kamar in New York JFK, in ka zo John F. Kennedy Airport, ko da kilishi ka shigo nan ƙasar watsi ake, ko mun ka sai an bincika. Baka isa baka shigo nan ba a maka ba bincike, yan immigration ba su maka bincike ba. To ka gani, duk abin da ka shigo da shi. To amma wai sai suka ce duk abin da za su shiga da shi Nijar, yan Nijar ba su bincikawa. Motar su kuma in tana yawo a Nijar ba wanda ya isa ya tsaida su, kuma driver license na America da shi za su yi aiki a Nijar, kuma ba wanda ya isa ya ce musu wani abu. Kuma in duka jiragen su da suke flight wa'annan, wani tax, wani wane ne, duka Nijar za ta biya, ba America za ta biya ba. Kenan America ba ta biyan komai, kuma Nijar ba ta benefiting kin komai da wannan yarjejeniya da aka yi. Karshen zalunci.
In ka ce a Niger ba ta benefit komai cikin wannan arrangement, wato